Najeriya dai ƙasa ce wadda take da al'umma fiye da miliyan 200, wanda masu ƙididdiga suka ce kashi 75 cikinsu matasa ne. To amma sai dai al'umma da dama na kallon matasan an bar su a fannoni daban-daban, musamman sha'anin mulki tare da wasu fannoni na ci gaban rayuwa. Wannan ne yasa zaka ga mafi yawa masu zaman banza, ko in ce kashe wando, zaka ga mafi yawan su matasa ne. To ko me ya janyo haka? Abun dai yana ɗaurewa al'umma da dama kai. Yayin da masu sharhi da al'amuran yau da kullum ke ganin cewa matasan ne suka zauna ba tare da samun wata sana'a ta dogaro da kansu ba, kuma matasan an san su da raina sana'a kankanuwa. To amma sai dai a jihar Sokoto an samu bambanci, yayin da wani matashi mai suna Kamaluddin Abubakar Lemi ya fito da wani tsari na tallafawa matasa ɓangare daban-daban, ta ɓangaren ababen hawa, filaye domin samun gurin shiga, da kuma ɓangaren karatu, da kuma sauran abubuwa waɗanda za su tallafa ma rayuwar matasa ta yau da kullum. Wannan ne yasa muka yi tattaki har zuwa gidan wannan matashin domin jin me ya janyo hankalin shi na tallafawa matasa domin su dogaro da kansu kuma su samu sauƙin rayuwa. To ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda wannan matashin ya yi mana bayanin tarihinsa tiryan-tiryan da kuma yadda ya shirya domin tallafawa matasa. Sunana Yusuf Muhammad Gidan Dare, kuma ni ne zan jagoranci shirin a yau.
Sunana Kamaluddin Abubakar Lemi.
Na muna so mu ji takaitaccen tarihinka.
An haife ni a 1996. Na yi primary school ita a Yakubu Mu'azu, inda na yi JSS a Wisdom International School, Fakon Idi. Daga nan kuma na yi abuga a secondary school ita SS a Federal Science College F Science nan Muri. Daga nan kuma na ta COE, na yi karanci computer maths NCE. Daga baya kuma na koma na karanci dental surgery assistant ɗan Alhuda College of Health Technology. Har zuwa yanzu dai da an ka shiga gwagwarmaya ta rayuwa.
To kamar ana iya cewa yanzu wani abu ka samu gaba?
To abubuwan da an ka samu gaba ai suna da yawa.
Eh, kamar yanzu tunda an kammala karatu, akwai wani abu da kila kake yi ko kuma wani abu mai kama da wannan?
To gaskiya yanzu haka ina kan hanyar ma zan ta yi karatu Cyprus. Ko yaushe daga yanzu ana iya ji na ma a ji ban ina kan matakin ci gaba da karatu in Allah ya so.
Na'am, to bari mu koma ga tambayar da na fara yi.
Eh.
Tunda yanzu ka ce kila daga yanzu za ka iya tafiya Cyprus, kuma matasan jihar Sokoto har sun fara ɗanɗanar wani abu daga cikin alfanunka. Me kake kallon idan ka tafi za a iya cewa?
Ai shi alhairi ba sai kana nan ba, ai zuciya ka alhairi. Kuma musamman yanzu da akwai kafofin sadarwa, akwai abubuwa da dama waɗanda za ka iya bayar da saƙo, za ka iya turawa. Kuma ai ko na tafi zuciyata na nan, sabida duk abin da an ka ce iyali da kowa, iyaye da kowa suna nan, ai kaga kana nan.
To kamar ana iya cewa menene ne ya sa har ka ga ya dace ka taimaki 'yan uwanka matasa?
Saboda ni ma matashi ne.
Amma kamar wasu za su ce idan ka ga mutum yana irin waɗannan abubuwan, yana da wata manufa.
To ba manufa sai ta alhairi, kuma ka san ga komi tsari ne na Ubangiji. Na sani ni ma ba yin kaina ba ne, yi ne na Ubangiji. Allah shi ya ƙaddari da sanya wasu akwai abubuwan da ni kaina sai sun faru in yi mamaki.
Yanzu kamar za a iya cewa tun farkon fara wannan abu naka, matashi nawa ka taimaka, sannan kuma da me da me ka bayar?
To wallahi ban iya ce ma ga su, kuma abubuwa su ma dai ban iya cewa ga adadinsu, sabida ba ina yi don in lissafa waɗanda na taimaka. Kawai dai ana yi ne sabida Allah. In Allah ya so ina nan ina shirarwa, ina tsara abubuwa da dama waɗanda in Allah ya so matasa dai na Sokoto ko in ce na Najeriya sai wanda ya so. Zan yi iya ƙoƙari na wurin ganin na lurasar da su, na fahimtar da su, na aza su kan hanya wadda za ta kai mu. Sabida in an ka ce matashi ba ana nuhin shi ɗaya ba, matashi ya ƙumshe mu. Sabida in matashi ɗaya ya samu matsala za a ce matashin ga ya samu matsala. To ita kuma kalmar matasa tana nuhin haddin. To ina son in yi ƙoƙari wurin ganin na kau da wannan matsala.
To kamar ana iya cewa kila akwai mutane waɗanda suka cancanta kama wannan taimakon ne, ko dai a'a sai waɗanda kai ka sani, ko dai irin ana iya cewa kana zaɓe ne randomly Wanda Allah ya cisar ne yake samu?
Wallahi ba zaɓe na kai ba. Ka san shi lamari na duniya kawai cisuwa ce. Da yawa akwai lokacin da zan hita, ko da zan hita gidana ban hita da niyyar yin wani abu, amma kan hanya in gamu da wani in ga ya cancanci abu ko yana da buƙata da abu wanda bai hi ƙarfi na ba, sai in yi mishi.
Baka amsa tambaya ta ɗaya ba na da me da me ka fi bayarwa matasa.
Kusan mutane, ka san shi alhairi ba abu bane na bayyanawa in har ka sabida Allah, amma abubuwan da za a yi wasu za su ganin kila kamar ya ba mutane ababen hawa. Na san za a alaƙanta shi haka nan saboda shi abun da mutane sun ka gani da idanunsu. To gaskiya zan iya cewa haka nan saboda shi mutane za su yi na'am da shi. Kusan in ce kuma ni ma manomi ne. Ina gan ubana ya tashi ma'aikacin gona, ƙannen shi da yannen shi. Ka ku ga ɗan manoma nake. Gaskiya ina yin noma yanzu haka, kuma yana cikin abun da nake da ƙuduri na zan mai san maƙarhi na kaina. Insha Allah. Ka san na ce ma ina kan shirya shirarwa. Shi ma wanga yana ciki, ko kuma in ce shi ne ma jagaban, saboda ka san an ce ga komi ba a barin, ni aka cewa ba a barin gado. To zan yi ƙoƙari cikin baiwar da Allah ya min, shi ma nawa gadon in sa mutane su unhana ta gehen shi.
Ana ganin kana ba da gudunmawa sosai ta ɓangaren matasa, musamman ababen hawa, fili da sauransu, kuma har muka jiyo cewa kana shirin ɗaukar nauyin wasu matasa su yi karatu. Wani albishir ne za ka ba matasa akan wannan ɓangare?
To albishir, babban albishir da zan ba matasa, gwargwado zan tsaya ma duk matashi, ba wai sai wani abu ba. Da yawa ina ga kullum wallahi aƙalla sai in ansa kira 2,000, kuma gwargwado cikinsu 1,500 matasa ne, kuma kowannensu da irin nashi karar ƙorafi, wanda Allah ya hore a yamai, wanda kuma Allah ya sa abu bane mai nauyi a yamai irin taimakon da aka yi mai, ko a ba shi hankuri a kan cewa ya jira, ko a canza mishi shi a aza shi bisa wata hanya.
Yanzu kuwa za mu numfasa da wannan waƙar wadda wani mawaƙi ya waƙi ganin yadda ya ja hankalin shi tare da taimakon 'yan uwan shi matasa.
Kamalu farin wata, sannu babban gimshiki, ana tabbatun ka ko ina ka raba arziki. Kyautar mota da mashina ga su daki daki, wasu har fili ya ba su suna ta farin ciki. Ni ma fata nake ka ban fili a ziki.
To madalla masu saurare, barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa hirar tamu za ta ci gaba da wannan ƙasaitaccen matashi mai son taimakon al'umma tare da matasa 'yan uwansa, wanda inda duk ya buɗe baki zaka ji yana cewa matasa.
Wato kamar a taƙaice kenan kana samun kiraruwa na magana a taimaka min da sauransu?
Gaskiya gwargwado alhamdulillah. To ga shi musulmi, ka san an ce ita rantsuwa ita ce ƙarshe ko? To wallahi tallahi babu wanda ya turo ni. Ai ba sai an turo ka zaka alheri ba. Kawai dai abin da ya sa bakon abu ne. Mutane na ganin mutum bai da damar da ya taimako. Da yawa na san akwai waɗanda an yi musu alherai da yawa saboda wanga abin da ni. Su ma ya zame musu abin alheri. Ai yanzu gashi nan ina gani sanadina sai in ji wani ya ce ya ba wani, an ba wani 10,000 sanadina, an ba wani 5,000, an ba wani abinci, an ba wani, kaga shi ma abin alheri ne.
Akwai wani Abubakar S Tudu, mun ga yana raba kuɗi ta dalilin ka, shi kai kake ba shi kuɗin ne ko yaya abin yake?
Wallahi ina ga rayuwa ta so guda na taɓa ganin shi, ko waya ina gani ba mu taɓa yi ba ma, sai dai gaskiya muna chat.
Kamar akwai wani saƙo da za ka ba shi?
Gaskiya babu saƙon da zan bashi bayan godiya, kuma yadda ya nuna min soyayya Allah ya nuna min nima na mayan mai. Gaskiya to zan ce sun fara fahimta, duk da ka san shi abu ba a saurin yanke hukunci, saboda ai kaga abubuwan ba su daɗe da fara tahiya ba. Na gaya ma muna kai za mu yi ƙoƙari mu ga mun fahimtar da su, wanda Allah ya sa ya fahimta, kuma muna fatan gaba ɗaya dai a fahimta. Wanda ya sa Allah ya fahimta, ya sa ya fahimta irin taimakon da muka iya yi mu aza shi kan hanya, in Allah ya so za mu yi. Kuma ina ba matasa tabbaci bi iznillahi mu dai ba za mu yi amfani da wata dama ta wani matashi. In Allah ya so za mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗaura kowa ta hanyar da zai zama kamar Kamal bi iznillahi.
Ya ka ji tun sanda ka ga tauraruwanka ta fara haskawa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a nan jihar Sokoto? Ya ka tsinci rayuwa a cikin wannan lokaci?
Gaskiya na tsinci rayuwa cikin farin ciki wanda ba zan iya cewa ga irin shi ba.
Saboda babban abun farin ciki ne a ce an waye gari cikin gari wanda da ba kowa kake ba, sai ka wuce ma wani bai ko kalle ka ba. Amma yanzu ina da tabbacin ku shaidu kuke, ina da tabbacin in hita yanzu kaga dare ne in bi hanya, ina ga kafin in kai unguwarmu sai dai abin hamdala, kowa kana iya gani tare da ni. Ka ga abun alfahari ne, ana tunanin abin da ba a taɓa yi ba a ce kai kaɗai, kai kaɗai kanka ka yi shi. To kaga gaskiya abun gode ma Allah ne. Gaskiya alhamdulillah, ina gode ma Allah da ya bani wanga iko. Na san ba yin kaina ba ne, saboda da yawa akwai waɗanda sun ka samu da abin da na samu, waɗanda har yanzu ma suna da shi, amma sai zan Allah ni ya ba wanga ikon. Ina roƙon Allah ko so guda kashe ba azame in ji nauyin yi ma wani alhairi saboda wani abu na can baya ko wani abu na wani ra'ayi.
Ana iya cewa kwanan baya akwai wani posting da ka yi na cewa ka tara masuka da sauran ababen hawa cewa za ka raba matasa su. Mene gaskiya wannan al'amari?
To gaskiyar wannan al'amarin, duk abin da ma ni rubuta, in Allah ya so akwai fiye da shi. In Allah ya so, Allah ya so muna kan yi ne. Ai ka san da yawa matasanmu yanzu an yi maisa ƙarfi gehen karatu. To mina naka kawo ma karatu matsala, mahi akasari rashin hanyar, wasu rashin ƙarfi. Wani sai ya tai da inda yake, sai ya tai bus stop, sai an kai shi kila ₦100 bus stop, sai ya shiga bus, in ya dawo sai ya sake biyan kuɗin bus ya dawo. Aƙalla dai duk inda kake makaranta ka kashe 300, wanda zai zama kullum. Ina da tabbacin duk makarantar da ka kai Sokoto ka samu abin hawa ka sa mai man 300, yana kai ka kwana 2, kuma yana ƙara ma ƙwarin gwiwa na gobe. Ko baka da kuɗin mai, kila baka rasa aboki wanda shi yana zuwa, wanda shi sai shi sa mai sai ku tai. Kaga abin ya zama ƙarfafa gwiwa gare ka na ka samu dama ta zuwa. Wani ma bayan ka sanadin abin hawanka shi ma zai samu ƙwarin gwiwa saboda yana da abokin zuwa.
Tambaya biyu nake son ma ɗayan za ta zo ƙarshe. Ana kallon kamar ka fi ba wa 'yan social media ƙarfi, waɗanda ya zan aka sani ko kuma waɗanda suka ɗan yi shura a cikin social media. Me za ka ce akan haka?
Ba haka nan ba ne. Abin da dai kenan wanda an ka ba ɗan social media shi aka gani. Ka fahimta? Wallahi abin da na ba na waje na daban, ban ba 'yan social media shi. Kawai dai suna su shi abin da duk wanda an ka ba dole zai yi fata alheri, zai yi posting shi fatan alheri. Su kuma waɗanda ba 'yan media ba ne, babu yadda za a yi wasu su ji an ba su. Yanzu in zaka tai ka bincika kila ko cikin unguwanmu ɗai, cikin unguwanmu kawai zaka tabbatar da maganar na ba 'yan media ƙarfi maganar banza ce. Kawai dai yanzu ka san duniya tana taya da media, to shi yasa duk abin da an ka yi nasu za a hin gani saboda shi an ka jiya. Kusan haka ne gaskiya. Zan iya ansa wanga abin in anshe shi matsayin eh, amma kuma in baka manta ba maganar da na yawa na ce ma muna kan shirye-shirye. Ai kaga abin yanzu an ka fara, kusan in ce farko ne. To kaga ba a san mi gaba za ta yi ba. Yanzu ne muke kai, yanzu mun ka fara in Allah ya so. Ai ka san na ce ma ba zan ce don matasa ba, amma gwargwado kowa zai amfana iznillahi. Kuma muna roƙon Allah shi ba mu wanga iko da niyya. Ka san shi Allah ya san niyya ta kowa. Ina roƙon Allah ya bani ikon sauke niyyar da a cikin rai.
Na'am, to ina maganar mutanen karkara, ana tunawa da su?
In Allah ya so. Ai mutanen karkara kaga an ce manoma, kamar yadda ka ce, ka ce dan manoma. Kuma na gaya ma muna kan shirye-shirye, za a hiso da shirarruwa ma na fannin noma. To su waye za su jagoranci shi? Dole kaga mutanen karkara ne saboda aikinsu. In Allah ya so kowa za mu ba shi dama ta gehen da yake da ƙwarewa, inda yaka buƙatar taimako mu taimaka mai, inda yaka buƙatar agaji mu agaza mishi. Alƙawalin da zan yi musu guda ne, in Allah ya so zan tsaya ma duk matashin da a jihar Sokoto inda yaka buƙatar in tsaya mishi. Ya ta'alla ya sani ban san, na sani ban sani ba. Ina da gwargwado mutane, abokai, aminai, 'yan uwa waɗanda da yawa suna kira na su bani shawara kamar wani kaza yana buƙatar taimako kaza. Da yawa ta hanyoyinsu su ma sai a taimaka musu. In Allah ya so Kamal ba ya tsaya ba don matasa na APC ko PDP ko APGA ko NCN. Kamal ya tsaya na matsayin matasa. In Allah ya so za mu tsaya.
Tambayar da na so in yi na maganar APC da PDP da sauran jam'iyyu, an ga kana ba kowane ɓangare, mene sirrin?
Matasa, na haɗa ma ni matashi ne.
Matasa dai kun ji yadda wannan matashin ya jajirce domin tallafa ma 'yan uwansa, kuma sanin kowa ne wannan zaman banza ba zai kawo shi ba. Wannan matashin da ya ba abin da ya sa gaba sai tallafa ma 'yan uwan shi, tare da nuna wa matasa wata hanya domin tallafa wa 'yan uwansu da kuma kansu. Abin kira ga matasa a nan shine muna kiran su domin su yi koyi da wannan matashin. Ka tallafa ma ɗan uwanka da abin da Allah ya hore maka, kai ma Allah zai taimake ka. Ƙarshen wannan shirin kenan, sunana Yusuf Muhammad Gidan Dare.